Ina da aure, ina da 'ya'yana uku da dai duk wani abun da ba zai gagara ba. Sai dai akwai abu guda ɗaya wanda ni karan kaina yake bani mamaki. Abun da mutane ba su sani ba tattare da ni, ni mutum ne mai sauƙi. Ni mutum ne mai sauƙin kai ko kuma mai sauƙin fahimta. Sunana Habiba Ahmad. Ni ce shugaban sashen yaɗa shirye-shirye na nan gidan Rediyo Al-Ansar, wato Head of Programs kenan. Kuma ina shirye-shirye musamman ma ranar Alhamis, waɗanda suka haɗa da shirin Ruwan Zuma, kuma akwai shiri na Zauren Mata, akwai shiri na Aure a Musulunci, da dai sauran shirye-shirye da akan ɗan shiga daga lokaci zuwa lokaci. Bayan nan kuma ina shiri ranar Talata da misalin ƙarfe 4 zuwa 5, wato shiri na Oga Landlord. Eh to, aiki sai dai in ce Alhamdulillah. Duk wani abun da ake yi dole akwai challenges, akwai kuma nasara. To gaskiya aiki yana da wahala kuma ba shi da wahala. Dalilin da ya sa na ce yana da wahala wani lokaci shine yadda za ka yi sourcing abubuwa, musamman ma ni. Ka ga ina jagorantar sashi guda, wato sashin shirye-shirye. Shi ma nauyi ne mai zaman kansa waɗanda kake da kusan ma'aikata sama da 40 a ƙasanka. Dole sai ka zauna ka yi nazarin yadda za ka tafiyar da harkar shirye-shirye. Duk wani shirye-shirye da yake fitowa daga nan gidan Rediyo Al-Ansar, dole ne da sa hannuna, dole ne da sani na, dole ne ina tattare da wanda zai gabatar da wannan shiri. Hankalina 100% yana kan yadda wannan shiri zai yi nasara. Kaman tuƙin jirgi ne. Kaga idan kana cikin jirgi hankalinka a tashe yake daga kun taso har zuwa ka sauka. To kusan haka nake. Shi ya sa idan ka shiga ofis ɗina kullum za ka ji ni ina tare da rediyo, ina sauraron a'a ya wannan yake, me yake cewa, ya ake ciki da sauransu. Haka zalika, ko da na bar ofis na koma gida ina tattare da rediyo. Idan ina kicin rediyo ne, idan ina ɗaki rediyo ne. Tun daga misalin ƙarfe 6 na har a kulle gidan rediyo. To ka ga wannan ai ba ƙaramin aiki ba ne tunda kusan amana ne a hannunka, komai sai ka tabbata ya tafi daidai. To bayan haka kuma na ni karan kaina shirye-shirye na dole zan zauna in yi nazari, in shirya me zan yi, me ya kamata. A ɓangaren shirye-shiryen na nan gidan rediyo ma wanne ne yake da dogon zango, wanne ne yake da gajeren zango, me ya kamata a gyara a nan, me bai kamata a gyara a nan ba. To gaskiya kuma wurin da ba shi da wahala ko kuma in ce abin da yake sa nake ganin ba shi da wahala shine farin ciki da nake tsinta a yayin wannan aiki. Wannan aiki abu ne wanda na taso a cikinsa, abu ne wanda na karanta shi tun asali. To gaskiya abu ne wanda idan ina yin sa a ko da yaushe, duk da ma dai yana da ɗawainiya, yana da gajiya, amma ina samun farin ciki a cikinsa. Bayan nan kuma irin addu'o'i daga bakin mutane, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka, wanda ka sani da wanda ba ka sani ba. Ka ga abu ne wanda yake ƙarfafa ni, yake sa mun farin ciki. Sai kuma idan na koma kan wato waɗanda suke ƙasa da ni da 'yan uwana, abokan aiki na nan da waɗanda suke shirye-shirye. Gaskiya ƙwazo da irin kuzari da haɗin kai da suke bani abu ne wanda yake taka rawan gani, yake sa ni farin ciki. Saboda in ka duba daga safe har a kulle wannan gidan rediyo aiki ake yi ba ƙaƙƙautawa. Kowa yana ba da nasa gudumawa da ƙyar ka ji cewa a'a wannan bai zo ba, wannan yana complain. Kusan kowa ya ɗauka abun nashi ne na karan kansa. Saboda haka yana ba da nasa gudumawa, yana ƙoƙarin ganin cewa ya isar da saƙo, mutane sun ji abin da ya kamata su ji. To haɗin kai da nake samu daga wajensu yana ƙarfafa ni, yana sa ni farin ciki kuma kusan shine yake wato taka rawa wajen nasarori da muke samu da irin karɓuwa da muka samu a cikin al'ummarmu a yau. To sai kuma tambaya na cewar menene wato mutane ba su sani game da ni ba. Eh to, ka san wanda yake aikin jarida kusan zan ce an san komai tattare da ni. Ina da aure, ina da 'ya'yana uku.
Da dai duk wani abun da ba zai gagara ba. Sai dai akwai abu guda ɗaya wanda ni karan kaina yake bani mamaki. Abun da mutane ba su sani ba tattare da ni, ni mutum ne mai sauƙi. Ni mutum ne mai sauƙin kai ko kuma mai sauƙin fahimta. Amma akwai wani abu da ni wanda ban sani ba ko haka dai Allah ya halicce ni, ƙwarjini ne ko mene ne, za ka ga kusan mutane basa yawan sake jiki da ni, suna tsorata ta, wanda bai taɓa ganina ba ma idan muka haɗu akwai yadda nake ganin a ƙwayan idonsa kaman ya rikice ko hankalinsa ya tashi ko wani abu dai haka dai ni nake fahimta daga wajen mutane. Sai ka ga ana ɗarɗar da ni, amma da za ka zo kusa da ni, gaskiya ni mutum ne wanda nake da sakewa, nake da sauƙin kai, nake da kuma sauƙin fahimta idan har za ka fahimtar da ni. To gaskiya wannan abu ni ma karan kaina idan na zauna yana bani mamaki. Wani lokacin sai in dinga cewa to ni me yasa idan kaman mutane ne suke zaune da ka zo wajen sai ka ga kowa ya ɗan kame jiki, kowa ya ɗan tsaya, kuma kaman kusan kowa yana shakkan ka. To ban sani ba dai wataƙila ƙwarjini ne ko me ake cewa ko haka dai Allah ya halicce ka da wannan abun wanda ba zan iya cewa komai ba, amma gaskiya wannan shine abun da mutane ba su fahimta tattare da ni ba. Eh to, saƙona ga al'umma, musamman ma masu sauraron gidan rediyo da talabijin na Al-Ansar, muna godiya ƙwarai da gaske, muna alfahari da kasancewa da kuke yi da mu, kuma ina ƙara ba ku haƙuri akan ire-iren wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafe da muke samu da irin shawarwari da kuke ba mu. Idan ka duba bayan fage, gaskiya ba abu ba ne mai sauƙi shiri a ce ko da ƙwaya ɗaya ne, ba abu ba ne mai sauƙi. Muna samun ƙorafe-ƙorafe, za ka ji za a ce a ina laifin wannan shirin a mai da shi kaza, a ina laifin wannan shirin kaza. Sai kuma abun ma da ya faɗo min hankali yanzu, za ka ji wani lokacin muna ƙoƙarin mu ce a ɗauki nauyin shiri. Za ka ji masu sauraro sun kira su ce a'a, muna son a mana wannan shiri a wannan lokaci ko kuma a dawo mana da wannan shiri ko kuma idan so samu ne a mana wannan shirin da wannan yare. Eh, abu ne mai kyau, abu ne na ci gaba. Ka ga ba mu fara da su ba, duk da muna da tarin wato shirye-shirye da muke yi. Kuma idan ka duba cikin wannan gidan rediyo kowa an ɗauke shi ne bisa aiki da zai yi kuma da albashin da za a biya sa. Ka ga akwai wannan yarjejeniya. To yau gobe yau gobe ana tafiya, buƙatun masu sauraro ya fara ƙaruwa akan muna son a mana kaza, muna son a mana kaza. To akwai wannan alƙawari na a ƙara ma mutum, wato an riga da an ɗauke shi aiki. Ka ga ya riga da ya san aikin da zai yi. Ba za a sake ɗebowan wato aiki a ɗaura masa ba, ba tare da an ƙara masa albashi ba, ko ba haka yake ba? Amma za ka gani yadda kasuwar rediyo yake a nan, musamman ma arewa maso gabashin ƙasar, musamman ma a nan yankinmu a jihar Borno Maiduguri da muke farfaɗowa daga matsalolin wato ibtila'in rashin tsaro da sauransu. Har yanzu mutane ba su waye da amfani da rediyo ba. Har yanzu mutane ba su sake jiki su kawo tallace-tallacensu ba kamar irin ƙasashe da kuma jihohi da suka ci gaba ba. Za ka ga mai tallan, mai ƙosai, mai koko tana tallanta a rediyo saboda ta yaɗa kasuwancinta kuma mutane su kawo mata wato ciniki. Amma har yanzu gaskiya tunanin mutanenmu na cewar a'a ko ido zai mun yawa ko wani abu dai haka nan ya sa mutane suna jan baya, haka kuma kasuwar rediyo ya yi baya. To mu abin da muke da shi kaɗan a hannu za mu yi ƙoƙari mu biya ma'aikatanmu. Dalilin da ya sa maganan cewa ɗaukan nauyin shiri shine idan da a ce za mu samu wannan sabon shiri da aka kawo wani zai ɗauki nauyin, za mu iya mu ɗauko wani daban da zai dinga gabatar da shirin kuma mu ɗauki wannan kuɗi da aka biya na ɗaukan nauyin shirin shi ma mu dinga biyansa. La'alla kuɗin motan shi ko wani abu a ƙarshen wata wanda shi za mu dinga biyan shi. Ko kuma idan za mu ƙara wa ma'aikatanmu aiki tun da mun riga da mun yi yarjejeniya, idan akwai wannan kuɗi na ɗaukan nauyin zai ƙara ƙara musu ƙaimin gwiwa, zai ba su ƙarfi akan lodi, lodi, lodi da yake kansu su amince da su yi. Amma dai muna aiki a kai tun da rediyo ne na al'umma, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa in sha Allahu mun tafi da kowa da kowa.